Ba dalilin da mutum zai zama Allah ya mishi rufin asiri iri na zo ina ɓata fuska. Na samu ingantacciyar rayuwa kuma na zama statesman, na zama dattijo a ƙasa. Saboda haka ba dalilin da zan zauna ba na barbashi.
Ba ka da ƙwarin gwiwa tunda ba kai kaɗai ba ne ke neman ka tsaya takara a jam'iyyar a jihar Katsina.
Cancanta. Na fi kowa cancanta. Ka kuma bincika.
In ka ce cancanta kai Ka ɗan faɗaɗa mana.
Cancanta ƙwarai. Na cancanta da zama da kuma sauran da yake wanda ke yake nema ina ganin na ɗara shi a cancanta.
Ana tunanin za a yi maslaha, a yi consensus a jam'iyyar. Idan aka yi, za ka amince da wanda aka zaɓa?
Me zai hana? Shekara me zai hana? Ba dalili, ba dalili. Ni yanzu zo ina rigima na me a duniya yanzu? Ai ba magana rigima ta duniya, sai dai yadda za ta fi lahira.
Jam'iyyar nan taku daga baya-baya ta samu karɓuwa na wani ɓangare da ya nufi wata jam'iyya. Ya kuka ji, kuma wannan wani akasi zai kawo muku a zaɓen da ake tunkara?
Well, ni dai ban ji komai ba illa kawai ina ganin waɗanda suka ɗan samu damuwa kaman sun ɗan firgita saboda ƙila dama ba su tabbatar da hankalinsu a nan ɗin ba. Amma ni ban samu wata damuwa ba sam.
Mutane na mamakin yadda kuke ma da ƙarfin gwiwa kuka zo har kuka sayi fom, har yanzu ba a yanke hukunci a kotu ba. Me ke ba ku ƙwarin gwiwa ne cewa za a shiga zaɓen
To hukunci in dai adalci ake yi, mu mun san akan layi muke, akan gaskiya muke. Ba kuma za mu ji tsoron abin da zai biyo baya ba. Amma in ka ji ana shakka ko ana jin tsoro, to dama ba ta ci gaskiya ba. Mu kuma a rayuwarmu da muka yi mun san abin da muke magana a kai. Kai ma ka sani. Dan ba zan yi maka magana haka ba kawai ka ɗauka. Eh? In mutum ya yi magana ka kalli wa yake magana. To ni nake yi. To sai kai ma ka duba.